Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. A wannan rana yau ta 16 ga watan Disamba shekara ta 2025, Allah cikin ikonsa ya kaddara mun shigo wannan gari mai albarka, wannan gari mai alkhairi, wannan gari mai daɗi, wannan gari mai tarihi, garin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, garin Madina. Kuma gashi Allah ya sa mun kawo ziyara wannan masallaci na Masjidu Quba, wanda shine masallaci na farko da aka gina lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hijira. Ranar 8 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 14 daga fara yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wahayi, wacce ta zo 23 ga watan Septemba shekara ta 622 miladiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ranar Litinin ya sauka a wannan guri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, kwanansa 4 Annabi sallallahu alaihi wasallama a wannan guri da kuka ganmu, wanda ya assasa wannan masallaci da ake kira Masjidu Quba. Kuma Annabi alaihi salatu wassalam yakan taso duk ranar Asabar ya zo wannan guri da ƙafa, wanda tafiya ta kai ta kilomita kusan 3.5, kilomita 3.5, wato za ka yi daga masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama zuwa wannan guri. Kuma gashi za mu ga an rubuta can a jikin masallacin wani hadisi cewa duk mutumin da ya yi alwala ya zo wannan masallaci ya shiga ya sallah raka'a biyu, Allah zai ba shi ladan kamar yayi umara. To Allah cikin ikonsa ga mu mun taho wannan guri tare da rakiyar wato walin Ringim, gashi nan a dama na, sannan kuma ga Alhaji Yusuf Gadon Kaya, ga kuma Darakta Hassan Salisu Kurmawa Kofan Mata, ga kuma Alhaji Ibrahim Taylor ko, wanda shine kamar shugaban Hausawa ko Jaliyat na nan Madina. Duk hidimanmu da masaukinmu da kula da mu yana nan. Sai kuma Alhaji karɓi shi kuma Alhaji Saifullah ya fito, dan wannan gurin ya kamata a ce shi ma ya fito. Alhaji Saifullah, Alhaji Saifullah Malami Kwantagora, ɗan kasuwa ne mazaunin Abuja, yana harkar estate, shi ma a cikin wannan tawaga tamu. To muna godiya ga Allah da ya kaddara muka zo wannan guri, mun yi alwala, za mu yi sallar mu raka'a biyu, sannan kuma za mu yi magariba a nan, sannan mu wuce kuma mu ci gaba da harkokinmu. Muna roƙon Allah ya ƙara mana san Annabi da sahabbansa da iyalan gidansa. Allah ya tabbatar da mu akan tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda ya ga wannan guri yanzu muna cewa shekara ta 14 da fara yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wahayi aka gina gurin nan, sama da shekara 1400 da wani abu. Wannan masallaci yana nan tare da wannan ɗimbin tarihi. Duk kuma alhazai in sun zo, kowa kan yi ƙoƙari ya ziyarci wannan masallaci domin ya samu wancan lada da ke ƙarƙashin wannan. Da haka muna fata Allah ya sa mu yi umara lafiya, Allah ya sa mu koma lafiya. Ƙasar mu Najeriya, Allah muna tawassali da sunayenka masu girma, ka ba mu lafiya, ka ba mu zaman lafiya, ka gyara mana ƙasar mu, ka gyara mana shugabanninmu, ka gyara mana masu kuɗin mu, ka gyara mana malaman mu, ka gyara mana talakawan mu, ka kawo mana alkhairi Allah a Najeriya. Mun yi tawassali da sunayenka ɗari ba ɗaya, da sunan da ake tawassali da shi da ka amsa, da ƙaunar da kake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ka fitar da mu daga halin da muke ciki.